الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، رسولنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahaliccin dukkan kowa mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da ƙaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa a wannan hamshakin masallaci namu na Santa a nan Gangare a cikin garin Jos a wannan rana ta Laraba, 22 ga watan Muharram Alharam, hijira 1445, daidai da ranar 9 ga watan 8, miladiya shekara 2000 da shekaru 23. Muna roƙon Allah, wannan haɗuwa tamu Allah ya sanya mata albarka. Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu Allah ya saka musu da alkhairi, waɗanda suka gabata Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Muhammad Khalil Rano, sauran maluma a ko'ina suke a duniyan nan masu goyon bayan sunna da suka gabata, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malaminmu da yake mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi akan daidai. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, kamar shi abokin karatunmu nan Alhaji Ahmad Banife wanda yake fama da jiki, Allah ya ba shi lafiya. Sauran mata masu juna biyu Allah ya sauke su lafiya. Wanda Allah bai ba su haihuwa ba, muna roƙon Allah ya ba su zuriya ɗayi ba. ‘Ya'yanmu Allah ya musu albarka. Masu mana taurin kunne Allah ya shirya mana su. Matanmu Allah ya musu albarka. Muna roƙon Allah, wato magabatanmu a wannan makaranta da ya ta Hajiya Rashida da sauran 'yan uwa duka, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Ci gaba da karatu cikin littafin Risala, darasinmu na 139, muna babi kuma na 36 ne, inda malam yake mana magana akan abin da ya shafi wasiya. Daga cikin abubuwan da mutum za a zartan masa na wasiya, wa alama farraɗa fihi min zakati, abin da mutum ya yi sakaci na zakka, fa ausa bihi, Allah ya ba shi iko kafin ya mutu. To, ni nan na ga an samu alamar. To, shi kenan, bari mu duba. A'a, baya na koma shi daga gare ni ne, abin daga gare ni ne, ku yi haƙuri, ban je wajen ba, na ga ɗan rubutu kawai. Darasi na 142, Malam ya ce wa man mathala bi abdihi muthlatan bayyinatan min qada'i jarihatin wa nahwihi a taƙalai. Wato shi ɗan adam wani lokaci idan girman kai ya same shi, idan rashin hangen nesa ya same shi, idan dukiya ta ɗebe shi, idan ƙarfin mulki ya ɗebe shi, To sai ya dinga yin wani abu kamar mahaukaci. Mutane da yawa da suke da ƙarfin kuɗi ko ƙarfin mulki, ƙarshe idan wani abu ya same su sai ka gane wallansu. A mutanen da suna da bayi mutane. To wai idan bawa mutum ya masa laifi, duka ko zagi duk bai yi ba, sai ya nemo reza sai ya gutsire kunnen shi, ko ya nemo wuƙa ya yanke masa ɗan yatsa, ko ya nemo wani ɓangaren sa dai ya gutsira. To wannan ba dabbanci ba? Mutum ka yanki jikinsa, jini na zuba, kana jin daɗi kenan? Shari'a musulunci ta zo ta ga idan tana cewa kar ku yi, kar ku yi, mutane ba dainawa za su yi. Sai suka ce to, sai ta ce duk wanda ya wa bawansa haka, aka zo aka ga gaba ya gutsire, bawan ya tafi abinsa kawai, ya zama ɗa. Ko mutum ya daina ko bawansa ya zama. Kaga ‘yantarwa da musulunci yake wa mutane. To yanzu haka za ka samu wani wai ɗan shi ya yi sata, sai ya ɗauko garwashin wuta ya ƙona hannun. Wannan wani irin shirme ne? Me ya jawo satan? Wataƙila ma kai ka sa shi satan saboda rowa, eh, saboda ƙwauro. Wani mai kuɗi a nan garin, Sheikh Muhammad Sani a Jingire, na ba mu labari, ce an sami yayansa sun ɗaukan masa kuɗi, aka ba zama neman su, aka same su a gaban mai tsire da fanta, fanta da tsire shi suke ta siya da kuɗin suna ci. Baya siya a gidan. Ba sun ɗau kuɗin da su je siyo, a tsire suke son ci. Kaga wannan shi ya jawo satar. Saboda haka jama'a, ku daina ruwa. In baka ruwa, matarka za ta ma gadi mai kyau na kuɗaɗenka, na dukiyoyinka. ‘Ya'yanka za su yi ta fatan Allah ya sa ka dawo lafiya. Baba idan ya dawo za mu samu biyar biyar, za mu samu goma goma. To an sami yaro ya ɗau ₦10 ko 20 ko 50, ka ɗauki garwashin wuta ka ƙona hannunsa, alhali kai naka hannun ya kamata a ƙona, domin kai ne marowaci. Duk inda ka ga abu ya faru, to ka tsaya ka bi daki daki ɗakin abin. Idan ka bi wannan, to shine ka nemi ka kashe matsala. Amma in baka bi wannan ba, to matsala tana nan a kwance. Allah ya sa mu dace. To shine shari'a ta ce wa man mathala bi abdihi, wanda ya ƙetari ƙeta ga bawansa, musulatan, muguwar ƙeta, bayyinatan, a fili ƙarara, min kadai jarihatin wa nahwihi, ya gutsire wa bawansa wata gaba, ko ya masa billan dole, ko ya masa uku ukun dole, a ta ƙalahi, wannan bawan ya sami yanci. Kaga sai musulunci ya bi wannan hanyar don yantar da bayi. Wa man malaka abuwaihi, wanda ya mallaki iyayensa, aw ahadan min waladihi, ko ya mallaki ɗaya daga 'ya'yansa, aw waladi waladihi, ko ya mallaki jikansa, aw walada banatihi, ko ya mallaki ɗansa ko jikansa na wajen ƴa mace, aw jaddahu, ko ya mallaki kakansa, aw jaddatahu, ko ya mallaki kakarsa ta mace, aw akahu, ko ya mallaki ɗan uwansa, li ummin, uwarsu ɗaya, aw li abin, ko babansu ɗaya, aw lahuma jami'an, ko kuma na uwa ɗaya uba ɗaya, a ta ƙalaihi, wannan ya ‘yantu. Ka aika a so maka wawa a Maiduguri?
Kawai ana kawo bawa sai ga mahaifinka. Ashe duk neman da kuke masa ya zama bawa ne. Ko ga mahaifiya, ko ga kaka, ko ga ɗa, ko ga ɗan uwa, ko ga kaka ta mace. Shikenan sai a hau kuka kawai, a hau murna. Kuɗinka kai kuma ya yi amfani ko ya fi ruwa? Kawai sai ga ɗan uwanka wanda ba kwa shiri. Ba kwa shiri sam. Sai ga shi wanda ka aika kawai ya so shi, bai san ɗan uwanka ba ne. Ya labarin kuɗinka? Wanda haka duk wanda ya mallaki wani ɗan uwansa ya zama ɗa. Wa mana taka hamilan kana janinu hurran ma'a, wanda ya yantar da baiwa mai ciki, to da ita da cikin duka sun zama 'ya'ya. Wala yutaqu fir riqabil wajiba, ba a ‘yantarwa wajen ‘yanci na wajibi man fihi ma'ana, bawan da yake da ma'ana. Muna da ‘yantarwa na wajibi, idan mutum ya kisan kai da kuskure ba zai ‘yantar da bawa ba? Idan mutum ya sha azumi da gangan ba zai ‘yantar da bawa ba? Idan mutum ya yi wa matarsa zihari ba zai ‘yantar da bawa ba? To bawan da za ka ‘yantar ya zama ba shi da wani suna, ya zama bawa. Ko? Wannan menene a cikin nan? Yana da wani suna ba wannan? Hmm? Hmm? Ko? Amma da an zuba fanta fa ruwan me? To kaga ba zai yi alwala ba kenan. Saboda yana da wani suna. Da an zuba ruwan kunun zaki, kaga ba zai yi. To bawan da zaka yanta ya zama sunan shi bawa. Kar ya zama yana da wani sunan a makale. Ko? Muna da bawan da aka rubuta a fansa, kar ya zama haka. Muna da bawan da aka ce in na mutu ka zama ɗa, kar ya zama haka. Muna da bawan da za a ce 2013 a 25 ka zama ɗa, shi ma ban da shi. Muna da ummul waladi, ita ma awa. In dai za ka ‘yantar da bawa, to ana son bawan ya zama sunan shi bawa, ya zama ba shi da wata ma'ana sai bawa. Kun gane ko? To shine abin da Malam ya faɗa. Wala yutaqu fir riqabil wajiba, ba a ‘yantarwa wajen ‘yanci na wajibi man fihi ma'anan, bawan da yake da wata ma'ana, min itikin, na samun ‘yanci, bitadbirin, ya zama ba wanda aka ce in na mutu ka zama wa ba, au kitabatin, ba rubuta masa fansa ba, au gairihi ma ko makamantan wannan. Wala a'a ma ba ka ‘yantar da makaho, dama ya dame ka. Ka ce to dama gashi nan na ɗebo laifi zan yi kafara, kai makaho je ka na ‘yanta ka, bai yi ba. Wala aqda'ul yadi, mai yankakken hannu ma bai yi ba. Wa shibhuhu, da makamancin wannan. Wala man ala ghairi islami, bawan da ba musulmi ba ma bai yi ba. Wala yajuzu itqu as-sabiyyi, haka nan idan yaro yana da bawa sai ya ce ya ‘yanta bawan, to bai yi ba. Mun gane wannan ko? Yanzu misali yaro ne kawai sai ya ɗebo 20,000 ya baka. Yayi? Me ya kamata ka yi? Me ya kamata ka yi? Ka kama hannunsa ku tafi gidansu. Eh, ko ba haka ba? To ka zama mai taimako kenan. To sai yaro yana da bawa, wai sai ya ce ya ‘yanta bawan, bai yi ba. Walal muwalla alaihi, haka nan kuma wanda ake walittakan shi, wawa idan ya ‘yantar da bawa bai yi ba. Dolo fa, gala hanga fa, hau hau fa, su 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 fa, Sha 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 fa. Wannan duk bai yi ba. Waɗannan su ma duka ana walittakarsu ne. Dukansu mene? Menene walittaka? Abin da ake ke ba shi ba. To muna iya cewa shi din, amma dai abin da muke son mu faɗa shi walittaka ba walittakan aure ba. Yanzu idan kana da bawa, ba sai ka ‘yanta shi. Ikon Allah kawai ba sai fara neman kuɗi ba. Kafin ka ce me ya zama hamshakin mai kuɗi. A'a, ba sai kuma gashi da gona ko gashi da abubuwa. To sai Allah ya kawo masa mutuwa. Ba yi da ɗa, ba yi da jika. Sai a ce to ina waliyinsa, ma'ana ina wanda ya ‘yantar da shi, namiji ko mace. To dukiyar nan tashi duka sai a miƙa wannan mata, ta zama nata. Kun gane ko? To wannan bawa da ka ‘yantar da shi kai ne waliyinsa, ba waliyin ɗaura aure ba. Idan ya mutu ba yi da magada, to kai za ka kwashe gadansa. Kun gane wannan ko? To shine malam ya ce walwala'u liman ataka. Duk wanda ya ‘yantar da bawa to walittaka ta waye? Tashi ce. Ita wannan walittakan wala ya juzu bai'uhu, bai halatta a sayar da ita. Kasan mutane da san kasada. Mutane akwai su da san kasada. Ba mun ce yanzu idan ka ‘yanta bawa, idan ya mutu bayi da magada, ba kai ba ne mai gadansa. Sai ka matsu da kuɗi tun kafin ya mutu. Jama'a Huzaifa, akwai bawa na, kasan ni ne waliyinsa. In ya mutu watakila miliyan 20 ko 100 ma za ka samu. Ba ni miliyan 10 na sayar maka. To wallahi juzu. Yanzu ka duba mutane da yake ba sa rabuwa da shiga caca. Mutane ba sa rabuwa da shiga cash flash. Mutane 'yan matsala ne wallahi da kake gani. Yanzu kuma akwai wata harka ta dala ta fito. Za ka zuba dala, sannan duk sati za a baka dala 1 ko dala nawa. Shi ma juya dala ake yi. Sun san malamai za su ce to ana faɗuwa ko ana faɗuwa, ana faɗuwa. A ina ake juya dalar? Ina kamfanin yake? Ina ofishinsu yake? Ina gwamnati ta yi maganan wannan? Har ma a ce za ka sai wani robot. Wani kai baka iya juya kuɗin ba, sai ka sai robot, shi kuma robot ɗin nan shine zai dinga. Wanda kasuwa ake da kuɗin? In ka matsa ka matsa sai a ce a dala, dala ce. Harka ne na juya dala. To wa yake juyawa? Kuma wani ƙa'ida yake bi wajen juyawa? Da mutane suna ta shiga. Ana ta shiga, karkace kaman yaya, kaman ma ba gobe, shiga kawai ake. Wani ma kuma kana son ka cire, za ka cire abinka. Eh, duk dai inda malamai za su yi magana.
An toshe.
Eh, to dole kuwa yi magana. Ba ka yin kasuwa sai ka san kasuwan me ɗaya kenan, sannan kuma sai ka san da wa ake yin kasuwa. Kuma a sati riban nawa aka samu. Ballantane ka sa dala 30 a sati ka sa rai za ka samu dala 1. To in ban da abin ɗan adam, mutane ba sa gajiya da cash flash. Mu ɗauka da gaske duk sati za ka samu dala 1. Kai ka sa dala 30, za a yi sati nawa kafin a mayar ma da 30 ɗinka? Ka ce sati 30.
Kan kamfanin ya tarwatse a sati 30, wa aka ci? Dala ɗaya ɗaya ɗin da kake samu ta biya ka? To ka zuba dala 200, ana baka dala uku uku ko hurhudu a kuɗin wa? Kana ganin 'yan kasuwanmu da ba sa yin kasuwa na ƙa'ida, kana da kuɗi to ka bayar duk sati 10,000 1,000, duk sati 10,000 1,000, sai mutum ya cure 100,000 ya bayar. Duk sati za a ba shi 10,000 ko duk ƙarshen wata ka jawo ka. Shikenan watan farko sai a ba shi 10,000, wata na biyu ma a wanne kuɗi yake bayarwa? Ranar da ya ce to bikin 'yata ya taso a bani 100,000, ya ga 100,000, ta riga an sai kaya, ya riga ya karɓa su uku, yana ganin ya ci 30,000, da ƙyar 20,000 za ta fito. Na ma zahiri kenan, kana ganin mutum. Amma ce a za ka shiga wa har da sayan wani robot. Kai tun da baka iya harkar ba, to sai a siya maka da robot ɗin. Robot ɗin shine zai dinga juyawa. Sai a ina za ka ga wani robot? Duk ba labari ba ne. To mutane suna nan suna ta shiga, ana nan ana ta yi. Duk inda ka juya bayan da za ka ga wannan abin ya halatta. Amma mutane tunda sun daku kuɗi ake so kaman kaman me, sai ai ta ganin cewa kawai to. Sannan kuma shi ɗan damfara bai damu don ya ba wa mutanen farko ba. Mutanen farko a lasa musu wannan, wancan ma a lasa masa, wancan ma wallahi tallahi ga wani ya cire, wallahi tallahi wancan ma ya cire. Cikin mutum 2,000 ko 1,000 sai ya ba mutum 100. Sauran ba. Allah ya kare mu da rashin dabara da jefa kai cikin matsala da jefa kai shiga uku. To shine ma'anan abin nan wala yajuzu bai'uhu, bai halatta a siyar da walittaka, wala hibatuhu, bai halatta kuma a yi mene, a kyautar da ita. Ba irin walittakar ɗaurin aure ba. Yawwa abokina, ka samu zuwa, zo ka ɗaura auren yarka. Yarinyar nan da aka haifa muna wajen kaza, muna wajen neman kuza, ita ce auren ta yazo, zo ka aurar da ita. Ba irin wannan walittaka. Wannan ta magana ce ta kuɗi. Idan bawanka da ka ‘yantar da shi ya mutu ba shi da magada, to kai ne mai gadon shi. Kai kuma idan ka mutu sai shi kaɗai ka bari, ba zai gaje ka ba. Shi bawan baya gado, sai dai a yi mene? Yawwa, to jama'a mun gane wannan ko? To Allah ya riƙe mana, Allah ya ɗora mu akan daidai. Wannan karatun namu kaman babu shi a yanzu, amma dai tunda ba bayi, kaga kaman babu shi a yanzu kenan. Allah ya samu dace. Na'am. Akwai wanda ya sai rabo din ne ya kara mana bayani? Ko ba zai bayyana kanshi ba? Kwanan nan ake yayin cryptocurrency, shi ma ta rufe da mutane. Akwai wanda na san ta rufe da shi ya fi miliyan 2 abin da crypto ta cinye mishi. Sun ce a jira nan da shekara 120 za ta fashe. Ga masu fine, ga masu satoshi. Satoshi? Ga masu menene menene menene. Duka mutanenmu suna yi iri iri ba. Yanzu ga na dala kuma ya fito. Ai business ɗin dala ne. Kuma wata rana za ka yi losing, wata rana za ka samu.
Ba haka ake kasuwa ba? To amma nawa aka samu? Kuma me aka juya? Nawa kuma aka rasa? To samari suna ta yi. Kuma na farko farko ɗin ana ta ɗan sassan musu. Har kyauta ma suke. Ka duba ka ga wani har 1,000 yake bayarwa kyauta. Wannan harka kawai yake, baya komai. Wani ma, wani ma. Ha ha. Wannan fara fatsa kenan. Fara ce ta fatsa. A sa ƙugiya, sa fara a jiki, kifi yana gani ya kashe kanshi. Eh, me kace?
Lokacin da ake sai da bayi, su mutane kamar sai da su ake kamar yadda ake sai da dabbobi.
Eh, haka ne. Kawai in ka je kasuwar mutane sai ka so mutum ko ka so mata irin wacce kan mutum yake so.
Asali sai dai a wajen yaƙi ne ake fara samun su.
Eh, ainihin bayi a wajen yaƙi ake fara samun su. Eh, to sannan kuma sai su ci gaba da haihuwa, su ta haihuwar bayi. Kaga za a same su kenan.